A'udhu billahi sami'un alim minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kalli zazzafan sirrin tasrifin insha Allah domin samun tabbaci, ko mutum ya magana a WhatsApp sai mun bashi tabbaci tukunna. Eh, sai mun baka tabbaci insha Allah, ko ka zo inda muke, ko ka tura kuɗin turare, ko kuma insha Allah ka zo inda muke ɗin, duk ɗaya ne a wajen mu, ko kuma ka yi da kanka mu baka yadda abubuwan suke da izinin Allah. Ina kowane mu fata alkhairi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal katibi lima sabaqa nasirul haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Al'ummar sai na faɗin duniya kamar Togo, Nigeria, Liberia, Libya, Saudi Arabia, Tanzania, Burkina Faso, Mali, South Africa, Kwatano, Abu Dhabi da sauran ƙasashe. Ina kowanne mu fatan alkhairi insha Allah. Wannan wani bawan Allah ne wanda ake kiran shi da Shazali, wanda yake a insha Allah a ƙasa Najeriya, da yake a Kaduna a nan kawo. Ya ce mu a kawo yake da izinin Allah insha Allah. Ya ba mu kuɗin turarensa muka gabatar masa, sannan muka aika masa shi zuwa ɗakin baccinsa, inda ya ba mu hoto da bidiyo ya turo mana insha Allah. Na ce zan fito in muku bayani insha Allah a kai da izinin Allah. Ina kowane mu fatan alkhairi. Dan uwa, idan farkon zuwan ka ne wannan makaranta ta mai tara albarka, daure ka danna mana alamar subscribe, sannan kai share ɗin wannan gagarumi attajiri garnaƙaƙin sirri na wannan lokaci insha Allah. Ina kowane mu fatan alkhairi. Ga masu buƙatar hayaƙi baɗali, sabulu baɗali, muna nan mun sake haɗawa insha Allah. Wancan da muka haɗa ya ƙare da wuri ko mutane sun ta neman shi insha Allah. Wanda ya san muhimmancin shi da darajar shi ne kawai yake martabawa insha Allah. Ina kowane mu fatan alkhairi. Shi wannan sabulu baɗali, hayaƙi baɗali yana tasiri ɓangaren abin da ya shafi a kasuwanci, abin da ya shafi sihiri da sauransu insha Allah duka dai. Eh, insha Allah, ko maganin mayu, maganin iska, duka dai insha Allah da izinin Allah. Ko harkokinka sun toshe kana so su buɗe. Bisalam.